Ganin Suhaila a zaune a falon ta yi murmushi don yanzu za ta kular da ita. Waya ta ɗauka ta kira Sauda ƙawarta ta ce, "Ke, akwai labari fa, kin ga yadda mutumin ke rikice jiya kuwa? Wallahi wannan girman kan da izzan nan duk na sauke mishi su jiya. Wallahi ya ban wahala jiya, yanzu guduwa na yi da kayana a hannuna." Ta yi shewa ta ce, "Ke dai bari, bari in shiga daga ciki sha labari." Ta ƙarasa ƙofar part ɗinta kafin ta juyo ta kalli Suhaila da tunda ta fara maganar hankalinta ya koma kanta. Suhaila kishin Aimana ya kama ta sosai, amma ta yi alƙawarin yau ita ma a gun mijinta za ta kwana. Aimana ta shirya ta fito ita ma falon da su fruit tana sha. Ta kira mominta a waya ta ce, "Momi, a turo ku yangu guda biyu." Suhaila ma ta yi waya a gidansu a turo mata yan aiki biyu. Dukkansu kafin yamma yan aikinsu sun iso. Da Gash kuwa ba shi ya tashi ba sai da ake kiran sallar azahar ya tashi yayi wanka yayi sallah kafin ya shirya cikin ƙananun kaya ya fita abin shi zuwa gidan mominsa. Yana fitowa falon su ya kalle su a wulaƙance ya kira Bitrus a waya, wai aikinsa ne ko a gidan momin shi, shi yasa ya taho da shi a gidansa. Bitrus ya zo da sauri ya ce, "Gani sir." Ya ce, "Je ka gyara min part ɗina, Bitrus." "Okay sir." Yana faɗar haka ya wuce. Suhaila ta ce, "A dawo lafiya." Abin mamaki sai ya ɗaga mata hannu ɗaya ba tare da ya kalle ta ba. Daɗi ya kashe Suhaila. Aimana kuwa kishi sai ta tashi ta yi hanyar waje wai za ta raka shi. Ai kafin ma ta ƙarasa har ya ba wa motarsa wuta yayi gaba. Ta dawo ta zauna tana hararar Suhaila, ita ma ta mayar mata da hararar. Da daddare kusan ƙarfe 10 na dare Suhaila ta fito daga sashinta cikin wasu ƙarnan kayan bacci masu matuƙar kyau da tsari. Yana da na ciki, yana da kuma na samansa. Aimana kuma cikin doguwar rigar Arabian gown. Suhaila ta zauna tana taunar chewing sai ga Dagashi ya shigo. Suhaila da sauri ta tashi tana mishi sannu da zuwa. Bai kula ta ba dan daman abin zuwa zuwa ne. Ya wuce part ɗinsa ya sa key ya buɗe dan dama Bitrus kawai ya bar wa spare key ɗin part ɗinsa saboda gyarawa. Yana shiga Suhaila na bin sa, ita ma dai a ɗakin nashin ta kwana, kuma ita ma ba irin wulaƙancin da bai mata ba. Haka rayuwar gidan Dagashi ya kasance, su da kansu suka raba kwana, ba aikin da suke a cikin gidan saboda kowacce tana da mai aikinta. Bayan sati 2 da auren Dagash, daɗin Dagash yana zaune a falon Hajiya Aisha ta shigo ta ce, "Daɗin Al'amin, yanzu ba za ka faɗa min abin da yake damun ka ba? Duk ka rame sai ka ce wani majinyaci." Al'amin da ke gefen shi ma ya ce, "Haba Dad, ka samu a damuwa, ni ma fa ban taɓa ganin ka cikin wannan yanayin ba." Dad ya murmushi ya ce, "Son, kar ka damu, akwai maganar da nake so mu yi, amma sai na dawo daga Abuja insha Allah zan faɗa muku ko ma menene." Dagash ya ce wa Dad, "Promise?" Dad ya ce, "Yeah, I promise." Dagash ya yi murmushi ya ce, To sweet mom, kin ji kin shaida idan ya dawo zai faɗa mana kuma me ko ma menene." Ta ce, "Ina shaida kam, Allah ya dawo da shi lafiya, muna nan muna jiran ka." Dad ya murmushi ya harare ta irin hararar soyayya ya ce, "Ka ji ta kamar da gaske abin da okay, kamar da gaske abin da sai da kika haɗa da kan aka haɗa da ɗanki kafin zaki san komai." Mom ta yi murmushi ta ce, "Ai dole, da ban faɗa mishi ba da zaka ce zaka faɗa ne? Ai haka zaka ta damuwa, mu ma ka bar mu cikin damuwa." Dagash ya ce, "Dad, mu je na kai ka airport ɗin, idan ka biye wa mommy sai ta sa ka makara." Mom ta harare shi yayi murmushi. Dad ya murmushi, "Ƙwarai kuwa son, kaman ka sani." Ya ce, "Bara na yi wa ummin ku sallama." Dagash ya ce, "Dad, ina waje." Dad ya shiga gurin Hajiya Zabo, yana shiga ya ganta kan bed ɗinta. "Haba amaryata, ba za ki fito ki min sallama ba?" Ta yi wani fari da ido ta ce, "Ai na ga kana tare da gimbiyarka ne shi yasa." Ya murmushi, "Zabo, wai yaushe za ki rage kishin Aisha a ranki ne? Ita fa tana kishin, sai dai ta fi ki wayo da wayewar dannewa, ke kuma kike fitowa da naki a fili." Hajiya Zabo ta ce, "Ai daman na sani sai ka kare ta tunda na taɓa gold." Ya murmushi ya ce, "Na ji, yanzu dai zuwa na yi muyi sallama, gobe zan dawo. Kina buƙatar wani abu?" Ta ce, "Ina buƙatar kuɗi, ka san gobe Asiya za ta koma, zan saya mata tsaraba." Murmushi ya ciro bandir ɗin 'yan 500 500 ya bata. Ya san kawai magana take nema, ta san kuɗin da ya ba wa Asiya jiya. Ya fita ta ce, "Sai ka dawo." Ya ce, "Allah ya sa." Yana fita ya sa momin Al'amin a falo tana jiransa da brief. Yana fita ya ga momin Al'amin a falo tana jiransa, brief ɗin ta ɗauka ta rataya suka fito zuwa wajen motan ta mishi a dawo lafiya. Ƙarfe 4 daidai su Daddy suka sauka a airport. Waya yayi daman a kawo mishi mota daga villa, ya kuma ce baya buƙatar driver.
Wata haɗaɗɗiyar mota His Excellency ya aiko masa da shi, ya shiga da kansa ya tuƙa zuwa Mararraba, dan idan ya biye wa Alhaji Ɗan Asabe ba za su je ba. Alhalin shi kaɗai ya san halin da yake ciki akan baiwar Allah nan. Dadi na isa ƙauyen Mararraba sai yayi tambaya da a nuna mishi gidan mai gari. Har ƙofar gidan aka nuna mishi, yayi parking ya fito ya roƙi wanda ya roƙo shi da ya taimaka ya kira mishi mai garin a cikin gida. Yaron ya shiga cikin gidan, jim kaɗan ya fito ya ce yana zuwa. Dadi ya ce yauwa yaro, na gode. Zo ko ga wannan. Ya ciro 5000 a aljihunsa ya bashi. Sosai yayi godiya ya Dadi yayi godiya wa Dadi. Abin ya bashi mamaki, wannan godiya haka sai ka ce wanda aka bashi miliyan 5, dan shi ya ɗauka a matsayin kuɗi. Mai gari ya fito, Dadi yayi nisa wajen mamaki, ashe haka talakawa suke idan ka musu alkhairi. Har cikin zuciyarsa ya ji daɗin addu'ar yaron nan sosai, shi kaɗai yayi murmushi. Mai gari ya mishi sallama, ganin Dadi babban mutum ne yasa ya mishi ƙwarjini ya mishi iso cikin gida. Dadi bai yi musu ba dan yana son su yi maganar nutsuwa ne. Har ɗan ƙaramin tsoron gidan mai gari ya shiga da shi yasa aka kawo mishi sallaya aka shimfiɗa mishi akan tabarmar da yake shimfiɗe a zauren gidan. Sosai Dadi yake mamakin ƙanshin tun da yake a rayuwarsa, yau ce rana ta farko da ya taɓa shiga gidan makamanci wannan a rayuwarsa. Mai gari suka gaisa da Dadi ya ce, sai dai kuma ban shaida ka ba Alhaji. Dadi ya murmushi ya ce gaskiya kam ba lallai ka san ni ba. Nan dai Dadi ya faɗa mishi abin da yake tafe da shi da kuma sunan shi da aka fi sani a duniya. Mamaki ya cika mai gari ya ce yanzu Alhaji Su'ad Babangida da muke ji a labarai da jaridu shine a gidana a zaure na? Sai da ka faɗa ma na ga kamannin abin ne ba zato ba. Okay, sai da ka faɗa ma na ga kamannin abin ne ba zato ba tsammani. Dadi ya murmushi ya ce gaskiya ne. Mai gari ya ce ikon Allah. Allah yayi gaskiya, yanzu kuma akan mace ka zo har wannan ƙauyen namu Alhaji. Alhaji ya murmushi ce to ya za a yi? Ai ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ma mun zo ni da abokina, amma ta ki kula mu, ita a ganinta mu za mu cutar da ita ne. Mai gari ya ce to ya aka yi kuka gane gidan da ta koma? Dadi ya ce ai lokacin da muka dawo na farko ni da abokina muka je gurin da take a kulle, sai muka tambayi wasu mutane suka ce wallahi ba su san inda ta koma ba, amma dai za su bincika mana. Idan sun samu labarin ta inda suke za su sanar da mu. Na ɗauki namba wayata na ba su, kuma da ikon Allah wannan bawan Allah su suka binciko mana inda ta koma. Mun je mun kai sau 5 amma ba sauƙi abin, ta ƙi sauraron mu. To shine nace zan faɗa haɗa da manya kamar ku, Allah zai sa ta gane da alkhairi nake tafi ba da sharri ba. Mai gari ya ce haka ne, Allah ya tabbatar da alkhairi, yanzu zan aika a kira ta. Alhaji Su'ad to shikenan ranka ya daɗe, nagode sosai, Allah ya ƙara maka girma. Mai gari ya murmushi ya ce tare da kai yallaɓai. Maryam zaune tana musu tankaɗen tuwo a tsakar gida cikin ƙaton hijabinta. Sallama aka yi a gidan, waɗanda suke kusa da masu sallama suka amsa. Ya ce wai ina ne ɗakin maman Maryam? Aka ce gashi can inda waccan yarinyar take tankaɗe. Ya ƙarasa wurin Maryam ya ce sannu. Ta ce yawwa. Wai mai gari yana kiran mamanki yanzu. Maryam cikin tashin hankali ta ce mai gari kuma? Anti da ke cikin ɗaki ta fito ta ce kai wa ke kira na? Ya ce mai gari. Ta ce mai gari kuma me ya faru kuma? Yaron ya ce ni ma dai haka ya ce in zo in kira ki. Maryam ta ce anti mun shiga uku, Allah ya sa dai ba wani sharri aka miki ba kamar yadda aka saba. Anti ta yi murmushi ta ce kar ki damu Maryam, in ma hakan ne ya zan yi da mutane, Allah shi zai saka mana. Ta ce wa yaron je ka ina zuwa. Maryam ta tashi ta bi bayan tashi Maryam ta tashi ta bi anti ɗaki tana kuka ta ce anti kin ga irin abin da nake faɗa miki ko? To wallahi anti ki yarda kawai ki auren ki shine mutuncin mu. Amma mutanen gidan nan ba abin da ba sa cewa, wai zaman kanki ke yi, wai a yawon banza kika same ni. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Anti ta share hawayenta ta ce to Maryam ya zan yi, duk waɗanda suke so na da aure cewa suke ba zan je musu da ke ba. Kin ga kuma ni ba zan yi aure na barki a nan ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Maryam ta ce to anti ki amince da Alhaji mana kawai dan Allah anti ki bashi dama, shi ya fa ya ce zai riƙe mu duka anti. Anti murmushi ta ce Maryam ya kike so ne? Ni daman na san wani Alhajin ba da gaske yake so na ba. Ai da da gaske ne da zai dawo. Ta san shi yake kiranta ba, Allah sarki duniya. Daman dai yayi niyyar cutar da mu ne kawai, ai daman duk abin da nake yi ina yi ne dan na gwada gaskiyarsa, kuma kin ga da yake daman ba da gaske yake ba, ai bai sake waiwayar mu ɗin ba. Yanzu dai ki zauna zan je na dawo. Maryam ta girgiza kai ta ce ai ba zan iya zama ba anti, mu je tare kawai. A tare suka fito suka kulle ƙofar su, mutanen gidan suka fara gulma haɗe da shewa. Mutum ɗaya ce bata yi magana ba kuma ita Kuma ita ta ce, "To Maman Maryam, sai kun dawo." Anti Maryam ta ce, "To Zainaba, a ajiyar key ɗinmu nan, ga ajiyar key ɗinmu nan." Ita ma Zainaba tana zaune a gurin iyayenta, za ta yi sa'a da antin Maryam ɗin. Allah ne ya yi mijinta ya rasu, shine ta dawo gidan iyayenta da zama. Tana da yara biyu, mace da namiji. Namijin yana wajen dangin ubansa sun ɗauke shi, sai macen wacce ita ce babba, ita kuma za ta girmi Maryam da shekara 1, don ita shekarunta 16. Amma tun da su Maryam suka dawo gidan nan suka ƙulla ƙawance da yarinyar Zainab ɗin mai suna Rahama, sosai sun shaƙu a iya zaman su da su. Rayuwar su maman Rahama wato Zainaba ya gyaru daga ƙazamai zuwa masu tsafta, don Maryam da kanta take taya Rahama wankin kayanta, ta taya ta tsefar kai. Maman Rahama ganin irin son da Maryam take wa ‘yarta yasa ita ma suka saba da antin, duk da kuwa mutanen gidan ba sa ƙaunar su. Su anti a cewar su zaman kanta take yi. To su dai su Zainaba sun toshe kunnen su, idan za su fita haka suke ba su ajiyar ki. Tana son su tsakani da Allah, ba ta ƙaunar abin da sauran 'yan gidan suke musu. Su anti suna isa gidan mai gari suka yi sallama, sallamar ce ta maƙale musu saboda wanda suka gani. Dad ya murmushi ya ce, "Kin yi mamakin gani na ko? Ai na faɗa miki zan dawo." Ya kalli Maryam ya ce, "Zo nan ƴata, ki zauna kusa da Daddy." Wannan kalmar da Dad ya faɗa ba ƙaramin daɗi wa Maryam ba, ta ƙarasa kusa da Dad ta zauna tana cewa, "Ina wuni Alhaji?" Dad ya murmushi ya ce, "Ba zan amsa gaisuwar ƴata har sai kin kira ni da Daddy." Maryam ta ɗago ido ta kalli anti kafin Maryam ta yi magana ta ce, "Anti ta ce daman kai ne mai garin kenan." Kafin ya bata amsa ya san magana ta faɗa mishi. Murmushi Daddy ya yi tare da buɗe baki zai yi magana, sai ga mai gari ya yi sallama ya shigo. "A'a, ashe kun zo." Anti ta yi saurin samun guri ta zauna ta gaida mai gari, ya amsa yana tambayar ya gida, ta ce, "Alhamdulillahi malam." Ya ce, "Masha Allah." Anti ta kasa haɗa ido da Daddy tun bayan tambayar raini da ta masa, duk sai da ta ji ba daɗi. Ai ko ba komai ya haife ta, kuma wanda ya ce yana son ka ai bai cancanci ka haka a gare ka ba. Mai gari ne ya katse mata tunani, ya fara mata bayani da cewa ta san Alhaji ya yi maganar yana nuna Alhaji. Sai da ta ɗago ta kalli gefen da Alhaji yake, ai kuwa suka haɗa ido ɗif. Mai gari ya ce wa Maryam, "Tashi cikin gida, zan yi magana da mamanta." Maryam ta ce, "To." Ganin kar ta ji kunyan yarinyarta ya sa mai gari ya aika Maryam cikin gida. Anti ta yi saurin mayar da kanta gefen mai gari. Bayan fitar Maryam, mai gari ya sake tambayar ta. Anti ta a karo na biyu ta ce, "Na san shi." Nan mai gari ya shiga mata bayanin komai a tsanake. Anti ta ce, "Na ji malam, dan Allah ina roƙon shi da ya bani lokaci na yi shawarar tukunna." Mai gari ya ce, "Haka ne, amma ina son duk shawarar da zaki yi ki zauna ki nutsu, ki karɓi wannan bawan Allah Maryamu, shine mutuncinki da na ƴarki baki ɗaya. Ki yi aure ki huta da maganganun mutane a kanki." Anti Maryam ta fashe da kuka ta ce, "Wannan dalilin yasa nake guduwa duk wani ɗa namiji da ya ce yana sona, saboda na san ba lalle ba ne idan ya ji labarina ya yarda ya aure ni." Dad ya kalle ta da kyau ya ce, "Haba ke kuwa, ai ba abin da zaki faɗa min da zai sa na ji ba zan iya auren ki ba. Ni ban nemi ki faɗa min komai ba, ina son ki a haka." Mai gari ya ce, "A'a Alhaji, dole ka yi haƙuri ta ba mu labarinta saboda halin rayuwa, kuma ita ma za ta fi samun sakewa a gidan aurenta." Alhaji ya ce, "Haka ne gaskiya, amma idan ta ni ne bani da damuwar hakan. Ni ita nake so ba asalinta ba." Mai gari ya duba agogo ya ce, "Ƙarfe 5 na yamma yanzu, ki bari zuwa gobe ki zo, ina neman ki don jin cikakken tarihinki da asalinki." Anti ta ce, "Insha Allahu zan zo, Allah ya kai mu gobe." Suka ce amin. Mai gari ya ce, "Bari in ba ku wuri ko?" Ya shiga cikin gida. Dadi ya ce, "Duk da rashin sanin sunanki da bakinki kin ki faɗa min hakan bai hana ni ji daga bakin mai gari ba, Maryam." Oh, dukan sunan su Maryam Maryam kenan. Anti ta yi murmushi ganin yadda yake yi sai ka ce wani yaro, abin ya bata dariya. Dad ya ce, "Maryam kuma ke Maryam ƴata ma Maryam?" Anti ta ɗaga kai alamun eh haka ne. Ya ce, "Masha Allah, sunan ya dace da mai shi." Anti ta ce, "Na gode Alhaji. Za mu koma gida saboda magariba ya fara karatowa." Dadi ya ce, "Haka ne, to ni zan koma cikin Abuja na kwana, amma insha Allah gobe ƙarfe 8 ina nan don jin matsayina a gurinki." Murmushi anti ta ce, "Allah ya nuna mana gobe, ko kuma jin nawa a matsayin ko kuma jin nawa matsayin ba," ta faɗa tare da sunkuyar da kai ƙasa. Bata bari yayi magana ba ta tashi. Ta shiga cikin gidan mai gari suka gaisa da matan gidan. Ta ƙara kiran Maryam suka fito. Suna fitowa suka ga Alhaji da mai gari a gurin mota. Mai gari ya mishi rakiya tare da sake tattaunawa. Dadi ya kalli su anti da suke fitowa ya ce wa Maryam, "'Yata ba sallama." Murmushi Maryam ta ce, "Sai da safe Alhaji."
Murmushi Daddy ya san sai a hankali za ta saba da kiran shi da sunan da ya dace. Anti Maryam sun isa gida ta ce wa Maryam karɓo ki a wajen Maman Rahama. Maryam ta leka ɗakin su Rahama ta ce wa Maman Rahama, "Mamaki." Zainab ta ce, "Yauwa Maryam, lafiya dai ko? Da kuka je gidan mai garin?" Maryam ta murmushi ce, "Lafiya ƙalau wallahi mama." Maryam ta ce, "Mama, wai Rahama ba ta dawo ba har yanzu?" Maman ta ce, "Wallahi Maryam, ai kin san halinta, idan an aike ta kaman an shuka dusa." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Yanzu za ta dawo mama, ai unguwar ne da nisa." Bayan sallar isha ne Maryam da Anti suna ɗakin su saboda ruwan da ake sheƙawa a garin ga sanyi. Maryam Anti sun kwanta abin su. Maryam dai bacci ya yi awon gaba da ita, amma Anti kam bacci ya ƙaurace mata, tana tunanin rayuwarta. To masu saurare, Al'amin da gashi kenan. Kar ku manta ku danna subscribing kuma na liking, sannan ku yi sharing. Mu haɗu a page na gaba.